Kashi Babu Buhari ya ji tsoron Allah, ya fasa taya, ya ce a hakikanin gaskiya Bola Tinubu bai ci zaɓe ba. DHL Dandalin Hausa Labarai. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kun san ba makon mu sai da zakara. To jama'a, za ku yi mamakin wannan abu da yake faruwa, wani zai ɗauka ƙarya ne ko kuma soki buruku ne. Wannan abu ne wanda ya faru. Baba Buhari bayan bankwana da yake ta yi wa mutane 'yan Najeriya, yana faɗa musu wasu kalamai akan cewa zai koma garinsa na Daura, yana yin dai bankwana a taƙaice. To Baba Buhari ya yi wata katobara, ya ce yana gudun abin da zai faru kuma yana jin tsoron Allah. A gaskiya fi sabilillahi, da bakinsa Baba Buhari ya faɗa, ya ce Bola Ahmed Tinubu zaɓensa akwai kurakurai. Ɗan jarida ya sake tambayarsa kamar wasu yin kurakurai. Baba Buhari ya ce a takaicen takaicewa yana gudun abin da zai faru nan gaba, Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba. Wannan magana ta girgiza mutane, ta girgiza kowa da kowa. Mu kanmu DHL mun yi mamakin wannan magana daga bakin Baba Buhari. Shin me yake faruwa tsakanin sa da Bola Ahmed Tinubu? Kuma me ya faru ne sai yanzu Baba Buhari zai faɗi cewa Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba? A wani dalili? Mun rasa ya aka yi. Daman daga wata majiya mun ji labarin cewa Baba Buhari ba a san shi Bola Ahmed Tinubu ya samu takara ta shugaban ƙasa ba, ya so Ahmad Lawan ya samu takara ta shugaban ƙasa. To amma Babu Buhari da aka yi zaɓe Bola Ahmed Tinubu ya ci, Baba Buhari ya taya shi murna kuma bai yi magana ba. Amma sai a yanzu ya ce Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba. Ƙara ƙaƙaƙa. Mai sauraro, wannan abin al'ajabi ne kuma abin dubawa ne, wanda abin da bai taɓa faruwa ba a ƙasar mu ta Najeriya. President da kansa ya fito ya ce mukarrabinsa wanda yake so ya yi takara a ce jam'iyyarsu ɗaya ya ce bai ci zaɓe ba. To wannan magana dai ya rikitar da mutane da yawa. Ɗan jarida ya tambaye sa a ganin sa to wa ya ci zaɓe? Ya ce wannan ya rage wa INEC officer, a je a tukume shi. Shi dai ya faɗi gaskiya saboda ya hangi abubuwan da zai faru, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa masa wata ilhama a ransa, shi yasa ya fito ya yi wannan magana. Kada ka manta kana sauraron wannan labarai daga DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai. Ba makon mu sai da zakara. Wannan kwan namu mai zakara ne, ya kamata ka biyo mu ka ji magana Baba Buhari da kansa. Mai sauraro, kafin mu sanya muku bidiyo da Baba Buhari ya yi magana da kansa, ya kamata ka danna mana subscribe a wannan channel namu DHL, dangane da irin kokartawa da muke mu kawo muku gaskiyar abu. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Baba Buhari ya ci gaba da magana, sai ya ce ba a taɓa yin zaɓe mafi gurɓataccen zaɓe ba a Najeriya wadda mutane ba su gane ba, sai a wannan tenuwa aka yi wannan gurɓataccen zaɓen. Mun tambaye shi cewa shin me yasa ya ce gurɓataccen zaɓe? Ya ce a samu INEC officer, wato Faruk Muhammad, shi zai bayyana komi. Wayo Allah, Najeriyar mu kenan. To muka tambayi Baba Buhari yanzu ya ake ciki, yana ganin cewa Atiku ne ya ci zaɓe ko Peter Obi? Ya ce ya kau da baki, ya ce shi dai ya faɗi gaskiya dangane da kurakuran da aka yi, ba ruwansa da wai cewa Atiku ne ya ci ko kuma Peter Obi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga hakikanin gaskiya ta fito, Baba Buhari ya sallama. To mai sauraro, abinda mutane muka yi nazari cewa wato duk wannan manakisa da ake haɗawa da magudi na zaɓe da ake haɗawa, Baba Buhari bai sani ba, da INEC chairman kawai ake yi, ko kuma da shugaban APC aka yi wannan abun, Baba Buhari baya da masaniya. To mun kasa gane wannan abun. Mun so mu ji ta bakin shi INEC chairman ɗin, amma ba mu samu ba. Amma ku biyo mu bashi, za ku ji ta bakinsa. Sannan muna so mu ji ta bakin Bola Ahmed Tinubu dangane da furucin da Baba Buhari ya yi, shin miye ne a ra'ayinsa? To fa a hakikanin gaskiya wannan zaɓe na Bola Ahmed Tinubu tana kotu, tana tangal-tangal. To mun kasa gane, Peter Obi ya sako shi gaba, kuma ga abin da Baba Buhari ya zo ya fasa wannan taya.
To jama'a, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sannan muna so mai sauraro ka bayyana mana ra'ayinka dangane da wannan furuci da Baba Buhari ya yi. Sannan mun gode da sauraron mu, kada ka manta da mu, mu ne DHL Hausa News. To mai sauraro, domin samun cikakkun rahotanni ko kuma in ce labarurruka masu inganci, har labarai wadda aka tace su aka tabbatar, ku biyo mu a wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, domin samun cikakkun labarai sahihai. Ku iya tunawa taken mu, ba mu sai da zakara. To wannan labari dai sahihi ne, ya kamata ku biyo mu ku sha labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa.